Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci inda muke tattauna a cikin shirinmu da yake magana akan al'amuran da suka shafi mata, yara da kuma mazajenmu. Kuma a koyaushe kamar yadda kuke ji, wannan shiri namu mai dogon zango ne. Kowace rana an bata tata abubuwan da za a tattauna a kai. Kamar yadda za ku ji, Litinin muna tattaunawa ne akan 'yan mata da yadda tsarin tafiyar da rayuwarsu za ta kasance ga iyaye da kuma su kansu 'yan matan. Sannan rana ta biyu muke magana, wato Talata kenan, akan zawarawa. Sauran ranakun kuma Laraba, Alhamis, harkar zamantakewa ce ta al'umma muke ta tattauna a kai. Juma'a sai muke ba da dama domin a rubuto wasiƙu, sai mu karanta domin mu ba da amsa akan irin batutuwan da aka ji mun tattauna a satin gabaki ɗaya. To alhamdulillahi, muna dai ta samun wasiƙu da kuma mutane da suke buƙatar shawarwari inda ake ba su shawara. To kamar koyaushe yadda muka saba, muna tare ne da Malam Abdulkadir Ali Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To kamar yadda ka ji dai, yau ranar ta zawara ce, kuma mun fara tattaunawa akan yadda aka raba matayen biyu, da mai farcen susa da mara farcen susa, kuma su kansu masu farcen susan ma an karkasa su. To mun fara tattaunawa yau, abin da za mu ɗora a kai kenan.
To, assalamu alaikum a karo na biyu. Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, shirin na yau na zaurawa ne, kuma sun sha kaso-kaso kamar yadda ta faɗa. Da farkon fari an kasa su gida huɗu tukunna. Gida huɗun da muka kasa su shine akwai wacce muka ce shi menene ma wace ce bazawara. Akwai wanda ya ɗan mana jan hankali, amma abin lura shine lokacin da ka tashi tattauna abu a doka ta ilimi da nazari na duniya na yau da gobe, ya ba wanda zai tattauna abu dama na ya raba shi gwargwadon yadda zai zama ya yi masa sauƙi gurin ya tattauna a kansa, zai masa sauƙi kuma gurin ya fitar da unwaninsa fili wanda zai taimake shi ya kai ga abin da yake so ya kai. Ba mu rarraba zawarawa gwargwadon yadda addini ko al'ada ya raba su kaɗai ba. A addini ko a al'ada sananniya, bazawara yawanci guda biyu ne: wacce mijinta ya mutu ne da wacce aurenta ya mutu. Shi kuma aure zai iya mutuwa, za a iya kashe shi, kotu za ta iya raba. Amma wannan shirin, tunda yanayin rayuwar mata muka nufaci mu fito da al'umma hotonta a gani, kuma a ga yadda ake mu'amalantar su, haka ne ko kuma da gyara. Shi yasa sai muka shigo da wasu nau'o'in guda biyu. Muka ce bayan wacce aurenta ya mutu da wacce mijinta ya mutu, za mu ɗauko mu'allaka, ita ma za mu sa ta a wannan jerin na tattaunawa. Tunda menene daman ya kawo wannan tattaunawa? Muna so mu tattauna rayuwar mace ne bayan ba miji. Shi yasa jiya Litinin aka tattauna rayuwar mace kafin ta haɗu da miji. Yau Talata ake tattauna rayuwar mace bayan ta haɗu da miji kuma yanzu ba miji. To shi ya saka gurin da muka raba su, muka ce akwai wacce aurenta ya mutu, akwai wacce mijinta ya mutu. Sai muka sako da mu'allaka, wacce auren yana nan, mijin yana nan, amma ya yi la'ubali da rayuwarta, ba ruwansa da rayuwarta, a wani hali take ciki, tana nan wanda addinin ma na musulunci ya ce wala tazaruha kal mu'allaka, kada ka batta kamar wata ratayayya. Ita ga ta da aure a duniya, ta san tana da aure, amma a gidan aure an wofantar da ita, an wulaƙantar da ita ta yadda kamar batta da auren. Sannan ta huɗu da muka sako ƙwarangwama, muka ce ita ma a al'ada da kallo, duk wanda ya kalle ta a karon farko zai san ya kamata tana da aure, ta kai shekarun aure, shekarunta ya kai na aure, in ma yana wucewa ya wuce, amma kuma babu miji. Wannan mata huɗun rayuwarta ta bambanta da budurwa da muke shiri na jiya Litinin akan 'yan mata. Ita da kanta in ka ce mata 'yan mata, za ta ga ko dai tsokana ko izgili.
Gaskiya.
Za ta ga ko dai tsokanar ta kake ko izgili. In ku kai tana karɓa, to yawanci ta samu wahami da yaudara. Dan yanzu akwai yawanci da 'yan samari, mafi yawa ma, ba ma yawanci ba, mafi yawan samari yanzu irin wannan da za ta ce tana son su a majalisa sai ya zama abin dariya. Wallahi ga ta budurwa ce bata taɓa aure, amma ta kai shekara 35, 40.
Ta zo ta ce tana son wani yaro ɗan matashi, ɗan gayu, ɗan shekara 20 da ko me. Tsokanarsa za a dinga a majalisa.
Mm, sosai.
Tsokanarsa za a dinga. To shi yasa sai muka sa su a jerin zawarawa. To wanda ya bibici shirin, mun gama tattaunawa akan matar da aurenta ya mutu. Mun faɗi yanayi na farko da take fara shiga, wanda yanayika ne marasa daɗi.
Mm.
Tun daga ina za ta koma, ina 'ya'yanta za su koma, ina za ta kai kayanta, ina za ta zauna ita da 'ya'yanta, za ta bar su gidan ubansu su zaman a hannun kishiya, su zama 'ya'yan kishiya, ko za ta kai gidansu su zama ana rankwashin su, ana zagin su saboda laifin ubansu, shegu a gabansu ana sheganta su, ko za ta ɗauke su ta tafi gidan wani da su ta dai su zaman agololi.
Babansu ba. Wanda ba lalle ma ya riƙe ɗin ba shi ma.
Ba lallai ya yadda, in ma ya riƙe ko ba lallai su riƙu.
Mm.
Ko kuma ya za ta yi da su? Sannan kuma ita ma ɗin wane mijin za ta aura? Ina ne makomarta? Har muka zo kan kallon da al'umma suke mata. Ta cika sa hijabi da wane ne munafuka, ta zauna ba hijabi tana waye ballagaza, ta zauna ta ce shiga makaranta daman ta sa so take ta yi rayuwa da iskanci, shi yasa ta kaso aure, ta riƙe carbi kullum kullum, ita ga ta Allah ya mana ko me ta yi ba za ta sha ba.
Mm. Ustaziya ba.
Eh, ta zama ƴar gayu fes fes tana ƴan sana'o'inta. Masharranta na cikin al'umma suna zaune suna Allah ya san me take yi kaza. To tunda ka san Allah ne ya san me take, kai me ruwanka? Sai ka shiru ka bar Allah da zai mata hukunci, tunda kai ma ka yadda ya sani.
Ka bar yawwa, yawwa, ya mata hisabinta.
To amma suna nan yan jafa'i da shari yadda za su bibice ta. Haka sannan muka faɗi ma yadda wasu kuma daga ciki waɗanda za su kuma ga kamar wata banza ta waɗi, yanzu bari mu je ga wata ai ta saba da namiji a kyauta, in ka je ka kula ta a araha za ka same ta.
Mm.
Har wanda yake santa da Allah da Annabi zai aure ta, ya nema ta ganin wata banza ce ta waɗi. Har muka zo da dai duka wa'annan, sai muka watso na biyu da mai gabatarwa ta faɗa, wacce muka ce ita ce wacce mijinta ya mutu. Su kuma wacce mijinta ya mutu sai muka ce su ma sun rabu biyu.
Su ma sun kasu biyu ba.
Akwai wacce yake mutuwa ya barta da ɗan wani abu, shine mai farcen susa. Akwai wacce kuma mijin yake mutuwa ƙarfan fana kenan, wallahi ya bar su a gidan haya akan notice.
A gidan haya. Wai, wai, tashin hankali. Wai, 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 wai.
Lokacin ma da za ta zauna ta yi zaman jira
Mm.
na wata 4 da kwana 10, wallahi a wani yanayin in ka je za ka gani ba zai zaunu ba. Saboda idan ta zauna za ta kwanta. Wallahi wata in ta zauna wannan zaman ta kaba kwanta za ta yi rashin lafiya, saboda abin da za ta sa a bakinta da 'ya'yanta sai ya gagare ta.
Sosai.
Wata har in an zo naɗa makoki sai ta sa kuka, saboda ta san alfarmar taron jama'a ne suke ci su ƙoshi.
Mm. Sosai kuwa. Suna tafiya kuwa ba lalle a kuma waiwayo ta ba.
Suna tafiya babu wanda zai, babu lallai sai ɗaiɗaiku, illa nadiran alƙalilu allazi la yuqallu, in ji Laraba, kaɗan ne suke iya wannan nazarin da tunanin.
Sai ɗaiɗai gaskiya.
Wani ba zan ce abokinmu ba, muna tare dai amma babba ne shi, kuma irin waɗannan abubuwan Allah ya masa ilhama da lissafi a kansu. Wala ko mutuwa aka faɗa, ana faɗa aka ce kamar ƙarfe 2 za a yi janaza, in dai na kusa ne to shi fa ba zai jira ba. In 8 aka faɗi mutuwar, 8 ɗin zai tafi gidan.
Zai je.
Yake da muna tattauna na ce me yasa ka ya ce ai mafi yawan lokaci zuwan nan da nake shi yake sawa ma jana'izar ta yiwu.
Mm.
Saboda wani ya bar gidan ƙaraf. Akwai gidan da ya taɓa gaya mana yadda za a dafa ruwan da za a wanke mamacin sai da ya nemi gagara.
Wai, wai, wai.
Ya ce amma duka hankalinmu baya nan, sai dai muna waje muna masifa, har yanzu ba a haɗa shi ba ne.
Mm. Ba a san meye dalili a cikin gida ba.
Bayan su ba su haɗu ba. Da an je gurin ya sunan shi wannan liman aka ce ba da likkafani, wallahi in babu sun shiga wani hali na daban. Akwai ni na je wata janaza da muka je, sai da aka nemi ai karo-karo da za a sai tukunyar da za a rufe mamacin da shi.
Allahu Akbar.
Amma hankalin al'umma bai kai ya gidansa yake ba kuma.
Eh.
To, mai farcen susan da muka ɗauko shine kusan mun ƙarƙare. Mun ce za tana rabu tana tsintar kanta a hali kala biyu. Wasu za su zo da niyyar kishinta da tausayinta domin kuma kwaɗayin dukiyar su daka mata wawa. Idan ta sakan musu suka daka wa dukiyar wawa, in duki za su karya dukiyar su yi gaba.
Idan kuma ta yi ƙarfa-ƙarfa, ta nuna jajircewa, ta tsaya akan dukiya, yau da gobe da Bahaushe ya ce karyar Allah, tun kan tafiyar ta yi nisa ƙarfinta zai ƙare.
Mm.
Ka je gida ka ga ya zama kamar ramin kurege. Mutum ya mutu da rufin asirinsa da gidansa ya kai ɗakuna shida ko bakwai a ƙasa da bene, amma da zai shekara biyar shida in ka dawo za ka ga gidan da ƙofa biyar. An yanka nan an siyar, an yanka nan an ba 'yan haya, an yanka nan gurin an yi shaguna.
Mm. Wai, wai, wai.
Ƙarshe bedroom ɗinsa ka ga an mai da shi shagon awo.
Au, wai.
Da zai dawo inda baya so kowa ya shiga, yana ganin privacy ɗinsa ne, nan zai gani wallahi ana dabdala, an baje masara ana awo, ko an ba yara 'yan DJ.
Su dinga harkar kiɗa.
Wallahi suna tura wannan fina-finai suna DJ a bedroom ɗin, saboda yau da gobe da ta sa ta a gaba. Saboda menene yake kawo wannan? Saboda al'ummarmu ba su da tsari tsayayye wanda za a tafi da abubuwan mu yadda ya kamata. Duk da wasu suna zagin Bahaushiyar al'ada cewa shi Bahaushe ba shi da tsari, baya son tsari. Ni ban yarda da wannan ba. A tawa fahimta, Bahaushe ya taso ne a cikin wata rayuwa ta aminci.
Mm.
Rayuwa ce ya taso ta aminci. Zai rayu a cikin 'yan uwansa na jini kuma masoyansa na gaskiya. Ya taso ya yi aure, an yanka masa ɗaki a gidansu. Ga babbansa, ga kawunsa, ga babansa, ga kowa. In ya baza ma ya tafi kudu wani abin har ya dawo matarsa ba ta yi kukan yunwa ba. Daman a cikin tawaga ake ciyar da shi.
Ake. Mm.
‘Ya'yansa ko shekara 1000 zai yi ba za su lalace ba, a idon ‘yan uwansa da iyayensa suke. To wannan mutumin ne za ka zo ka ce wai yanzu ya zo ku rubuta rubutaccen tsari yadda za a kula da 'ya'ya ko yadda za a kula. Shi da ya saba samunsa a ɓagas, yanzu sai ya tsinci talatarsa a Laraba, zai aure ya tafi sabon guri ya zauna inda bai san kowa ba, kowa bai san shi ba.
Mm. Bai san kowa ba, kowa bai san shi ba kuwa.
Kuma a nan gurin sai da tsari zaman zai samu. Shi kuma ya taso da wani tsari wanda shi ba a rubuce ake yin sa ba.
Sosai. Nasu tsarin.
It's a traditional tsari ne. A gandu zai ci abinci, zai gudunmuwarsa, sakarcinsa ba zai hana a ba matarsa abinci ba, lalacinsa ba zai hana a ba shi abinci ba. Wataran iyaye sai ka turje ma za a ware ka daga gandun. Sai ka dage ka nuna ka kai ƙarfi sannan za a ware ka. Shi ya saka ban yarda da bin tsari ba. To amma magana ta gaskiya shine tsarinmu ya karye. Canji ya zo mana ba mu gane kuma canjin ya zo ba. Da dan mutum ya mutu ya bar mata, mafi yawa sai ki ji dattawa suke zama su ce a riƙe ta a dangin. A nemi wani da zai iya auren ta ya riƙe ta a dangin.
Aurenta ya aura ƙwarai, ƙwarai.
Shi kuma in ya aura daman ɗora za a yi daga inda aka tsaya. Baya buƙatar wani sabon wani fenti ne wani waye, ɗakin da take ciki mai yiwuwa nan za a bar mata. To sai muka tsinci yanzu talatan mu a Laraba. Ya tafi yadda muka faɗa ya yi in yana da rufin asiri wannan da muka ce mai farson susa ya je ya yi ɗan gidansa a sabuwar unguwa ya waye, to yanzu ya mutu. Wa zai duba ma 'ya'yan in suna da abinci? Ai suna da buƙatarsa. Security wise. Duk kuɗin mace da jin daɗinta da zaman lafiyan da take ciki, security wise, waye who will be looking after her? In ya batta da wannan kuɗin ita, duk ƙanin mijin da ya cika zuwa gidan azzalumi ne, 'yan baƙin ciki ne.
Mm.
Danginta ne za su je su tare, ta mance wannan tariyar da suka yi a kan dukiyar marayun da dukiyarta suka tare, kuma ba za ta iya ɗauka ba. Tunda akwai tsarin da ake ciki yanzu a cikin Anty Lami, wallahi akwai gidan makokin da na gani har ta abincin da ake ci daga sto ɗin mamacin ake ɗebowa.
Ai to, ai kamar ko ina ma haka ake yi. Sai gidan da suke da ilimi cewar abincin nan fa yanzu ba na kowa ba ne, ya zama na magada.
A to ko? Na
Ba za a taɓa ba, amma wallahi ciki za a shiga a ɗebo.
to
In ma babu ita gurinta tana fama da miji babu, ita za ta ba da kuɗin cefane a yo cefane a ciki. Ɗaiɗaiku ne za su ce bari, bari su bayar a je a yi.
haka wallahi haka wata 'yar uwanmu ta faɗa da mijin ya mutu, muna hira sai take cewa wallahi wai 'yan uwan mijin da suka fara zuwa kamar uwa take fa a gun mijin, amma wai me take cewa, to ce mata take wai kawo ko 500 ne mu bayar a siyo ice.
Mm, ai su to, mm, ya mutu da me za ta je?
Ita da mijinta ya mutu gagawar. To yanzu in ita tana ganin wayannan 'yan uwanta masoyanta ne, in suka zo sai su yi dukiya ala rajab. Ta mance wannan soyayyar da suke Nuna mata ba su suke nuna mata soyayya ba, ita ce take nuna musu soyayya, tunda a dukiyarsu, a dukiyarta take ci da su. Allah ya ji ƙan wata baban batan ta mutu ba, Hajiya Gwaggo na kan ce mata, wallahi gida akwai gidan da in za ta je gidan ƴarta, in za ta je takan yi wani dabara a zuwan ka an raina wa mijin, amma sai a ce to bari a yi musu taliyar Hausa irin ta murjin nan, sai a yi kwano ɗaya ko kwano biyu.
Mm. Mm, ta murji da ake yi.
Ita kuma lissafinta za ta gidan ta yi ni ita da 'ya'ya biyu ko uku.
To, aje.
Kada a je a yi wa abincinta, mijin fa yana raye, amma sanin ƙarfin mijin kada a je a yi masa ala Rajab ɗin da za a sa shi a wani hali.
Mm.
To amma yanzu mun kai yanayin da wannan mai farcen susa haka za a yi mata Rajab.
A ci abin da za a ci kafin a zo.
Ita kuma rashin gogewa zai hana wanda yake son taimakon ta ma ya samu ƙofar shiga. Tunda a dangin mijin akwai waɗanda za su so su ɗan tsaya a kan al'amarin abubuwan. Wani kuma za ki ga ya bayyana mata, ya tabbatar mata da cewar ba dukiya ce a gabansa ba, zumuncin mijin yake so.
Mm.
Amma saboda ko yadda mijin ya mu'amalance su sanda suna yana da rai, ya nuna 'ya'yan shi ba komai ba ne, ko kuma yadda ita ta nuna 'ya'yan nata, sai ya hana su ganin amfanin wa'innan 'yan uwan uban nasu. Don akwai wacce za ta yi ƙababa ko aurar da 'yar aka zo yi ba za ta sa 'yan uwan uban ba saboda ba su da hali.
Ba, mm.
Ba ba su da hali ba, ba su da hali.
Hali, hali kowa ya san hali, yauwa.
Yauwa, amma hali ai shi ne mugun hali ko in an ce mutum ba shi da hali.
Mm. Shi ne. Kamar sai a zaci mugun hali, to amma hali na aljihu mai zurfi.
Yauwa, ba shi da hali, yauwa, ba shi da hali. Ka gani? To wannan sai ya haifar da wannan rayuwa. Daga nan gurin sai mace mai farcen susa, bazawara mai farcen susa ta shiga rayuwar ha'ula ha'ula'i. La ila ha'ula'i wa la ila ha'ula'i muzabzabina baina zalik. Ta shigo ta ƙasƙantacciyar rayuwa. Tana cikin haka a ƙasƙantacciyar wannan rayuwar da take ciki, kawai mu kuma sai ta ba mu ƙofa sai muka waɗa kan mara farcen susa. Saboda ita ma yanzu rayuwarta za ta dawo irin ta mara farcen susa. Mara farcen susa ita ce wacce muka faɗa saboda wata hikima ta Ubangiji Allah ya ƙaddara mijin daman ba shi da hali, hali ba shi da dukiya ya mutu.
Mm.
Wani a gidansa ne, wani kuma a gidan haya ne. Dukkansu biyun mafi yawan lokaci baya zama kusa da 'yan uwansa, ko kuma ma zai iya zama kusa da ɗan uwan nasa. Amma abin da yake fara faruwa ita kuma da rayuwarta shine a cikinmu shigen tambayar da Allah ya Alƙur'ani ya ce alaysa fikum rajulun rashid. Cikinmu ba mai hankali, ba shiryayye wanda zai fahimci abu. Za ki ga kamar amsan nan haka take, cikinmu babu ɗin. Babu wanda yake iya kallo abin da Bature yake cewa behind the scene.
Mm.
Idan larura ta faru ba ma iya gano bayan larurar.
Mm.
Kawai kowa mata miji ya mutu, eh Allah ya ji kansa Allah. Ya rayuwarsu take? Wani yana iya mutuwa ya tafi da ran wani. Wani yana iya mutuwa ya tafi da jin daɗi da rayuwar wani, ya bar wani a mace. Wani psychologist ya ce wani fa mutumin yana iya mutuwa ya shekara 40 kuma a raye, amma ya mutu bai da rayuwa.
Mm.
Yana nan yana tafiya da gangar jikin shi, amma a zahirin rayuwa in ka ɗau meye ma'anar rayuwa ba shi da ita. Baya jin daɗinta, ba shi da manufa, ba abin da yake cimma, baya ƙara value to kansa, baya ƙara value to waninsa. To akwai mutumin da yau in ya sa haƙarƙarinsa ya mutu, kan ka tausaya masa rayayyun da ya bari a baya za ka fara tausaya.
Za tausaya.
Kan ka ce ka sai masa expensive abu mai tsada na likkafani ko mai kan ka ba da kuɗi ka yi masa sadaka, kamata ya ka fara lura da bayansa da ya bari. Wani malamin mu kullum in ya je jana'iza ta namiji, addu'ar da ya fi wa yara yana Allah ya kula da zuriyarsa. Saboda shi ne babban jidalin da muke ciki yanzu.
Oh, sosai. A sosai kuwa.
Saboda mafi yawan lokaci tunanin da muke da shi a kanmu shine kamar zumunci na da ƙanina in ƙanin yana raye ne. To yanzu ya ma kai yana rayen kuna gari ɗaya kukan yi wata biyu.
Abin da zan ce kenan, in ce zumunci watakila na rayuwa ne, to kuma in babu ita shi kenan ta ƙare.
Ta. Kuma wani ma kuna raye uwa ɗaya uba ɗaya sai ku yi wata 2 ba ku haɗu ba, ba ku yi waya ba.
Sosai.
Kuma dukkanku babu wanda ya kai kilomita 5 ko 10 a tsakanin. To balantana mutum babu ƙasa ta rufe idonsa. To wannan yana ɗaya daga cikin halin da suke shiga daga sanda mutumin ya mutu, sai su fara shiga su kuma halin da waccan mai farcen susa sai da tafiya ta yi tsawo ta shigo.
Ta shigo.
Wallahi wata ake ba mu labari, ban da tabbas, aka ce da mijin ya mutu bata faɗa ba sai bayan awa 2. Har 'ya'yanta aka ce kayanta na sawa masu kyau ta ninke ta ba 'ya'yan suka je suka siya. Aka sai likkafani da icen da za a dafa ruwan wanka da ɗan abin ta sa aka ɗan siyo abincin da waɗanda za su zo su daka wawa su zo su gani.
Wai.
Sannan ta daka kukan. Ana sanar da mutuwar kuma yadda ta yi zato haka ya kasance.
Yawwa. Mai zurfin tunani da hangen nesa da hango baya irin abubuwan da suke faruwa, ita ma ba zai wuce kanta ba zai faru.
Babu wanda To. Waɗanda wai suke makusantan mijin na kurkusa su ne suka zo da rigar bacci. In ji wani ɗan maula muna yi shi muna tsokanar sai ya ce ai ba wanda yake zata, ba wanda yake zagi, ba wanda yake ɗauka mutum banza irin ya je ya sallama ya kai ganka da jallabiya. Ya doguwar rigar nan ka fito, ya ce ko naira ɗaya ba a sa a ciki.
To, eh, eh.
Majority wanda kika gani da jallabiya ko naira ɗaya babu a aljihunsu.
Kawai dai haka ake tafe.
A kayi. Kawai ka gan shi wai ya fito ɗin nan, wallahi solo ɗiyo ne. Ba komai a jikinsa.
A cikin jikinsa.
To haka ya ce haka ta suka dinga zuwa bayan ta gaya musu mutuwar ɗan uwansu. Ta ce don kada ta yi mugun zato sai ta gwada su, ta ce a yi a bayar a siyo likkafani. Wannan sai ya fara zizzira hannu a aljihu. Wani abokinmu Muhammad Afrafra yana cewa duk wanda ya zo baka kuɗi ya zira hannu a aljihu biyu ka kwaɗa man mari ko kai gaba kawai.
To,
Ya ce in yana da kuɗin ya san inda suke.
ba ya fara lalube ba.
In ba raina ma ya ce waye zai sa kuɗi wai bai san inda su, wai ya haka ya haka ya haka wai yana lalubo kuɗi.
Gaskiya.
Ya ce wallahi ƙarya yake.
Wani abin zai siya ai ya san inda zai sa ya ɗauko.
Eh, ya ce ya san inda kuɗinsa. To ita ma haka ta ce daga gwada wannan abin suka fara soshe-soshe. Ta gode wa Allah da ya bata nutsuwa da hankali. Ta ce ai daman na siyo na yi zaton haka. Sai kuma aka fara sunkuyar da kai ana duru-duru. Da kuma sun zo fu mutane a ƙofar gida, su sun shigo da ƙarfi, mu ne makusantansa, mu ne magabatansa. Babu wanda ya to da ko da turare ko almiski da za a sha.
Irin gigice wannan ce an ce musu wane ya mutu.
Wallahi ba wani gigiti, a haka muke. To gida nawa za ka je yanzu ba a ajiyewa?
Haka ne.
Duk abin da za a buƙata ɗin ba a ajiyewa. Wani wankan gawan ma sai a minti 30, wanda su ba su iya ba. Kuma yana ciki yana ƙababa yana leƙowa yana ba mutane haƙuri an kusa kammalawa. Shi ko ba abin da yake, yana ciki yana ta zara ido.
Mm.
In gidan da maiƙo yana lissafa me dukiyoyin Alaji.
Mm. Wai.
In kuma gidan irin wannan ya ayyuhan nasu ne yana so a yi shi ya fita ka a kawo masa larura. Wannan shine matsala ta farko da take riskar kanta a ciki lokacin ma da mamacin ya mutu, ya za a yi da gawa? Ya zan yi da waɗannan da za su zo su taru? In Allah ya kai mu sati na gaba za mu waɗannan muna fito da su ne Anty Lami domin al'ummar mu mu fahimta, mu ga ta inda idan muna son samun lada da kusanci da Allah, mu ga ta inda idan muna so mu inganta rayuwar mutanen nan za mu iya shiga.
Mm. Yauwa.
Wata daga nan wallahi gwiwoyinta sun sake da rayuwa.
Haka ne. Sosai, sosai.
Wallahi, wallahi, wallahi sau uku ko wata kukan da take ba iya na mutuwar mijin ba ne, na rayuwarta da ta 'ya'yanta kuma take.
Yanzu
Kukan kanta take wa kanta, ya zan yi? In Allah ya kai mu da wani sati, in Allah ya ja, za mu ɗora a daidai wannan gaɓar. An mutu yanzu ba farcen susa a ɗan takunannen gida da talauci ko kuma gidan haya ma da talaucin kuma.
mm. To mai farcen susan ma yau da gobe ta sa an kusa to ta koma can ɗin za a zauna tunda dai in dai ba mai taimako ai kaga dai dole a koma.
Ta dawo nan ɗin. Eh, dole. A'a.
Yau da gobe zara ba ta barin dami.
Ai yadda na wallahi kuma yadda na gaya miki, in dai ba za ma a samu tsayayyen ba. Wallahi mace Allah yana da hikima tunda bai ɗora mata tafiyar da yau da gobe ko wallahi in aka ban mata abin ba zai yiwu ba.
Sosai. Bai ɗora mata ba, gaskiya ne. Ba za ta iya ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu.
Wata ran ko ya shiganta kamar kazan mayu firgigi firgigi. Kuma ki zo ki ga 'ya'yanta sun tashi ba tarbiyya.
Ba haka ne, abin tausayi.
Saboda garin nemo kuɗin nan ko ta bar tarbiyyar 'ya'yan.
Ta ma a'a shikenan wasu fa su kaɗai ma fa za a bari a gida, ita ta bazama. Ta bazama nema.
To wata ran tana can nemo kuɗi tana watsar da tarbiyyarsu.
Tana haka ne.
In ta zauna tarbiyyarsu kuma sai dai ta ga ƙuda yana bin bakinta saboda yunwa, saboda
Bakin su sosai.
To haka ne, Amin amin.
Abin nan Allah ya datar da mu.
To za mu dakata a nan cikin shirin da muka gabatar muku a halin yanzu. In Allah ya yarda kuma gobe za ku ji mu da wani sabon shirin. A madadin Malam Abdulkadir Ahmad Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Nake mana fatan alkhairi.